Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na gamu da matuƙar tashin hankali da bazan taɓa mantawa a rayuwata ba. Wannan labarin ba ƙirƙirarren labari ba ce, gaskiya ce. Mahaifin mijina ya ziyarce mu, zai yi mana sati guda. Gashi ni zan fita aiki kuma bana so in bar shi shi kaɗai don kar ya ji ba daɗi. Sai na yanke shawarar barin 'ya'yana uku su zauna da kakansu don su ɗebe masa kewa. Na dawo daga aiki kamar ƙarfe 4 na yamma, sai na tarar da 'ya'yana uku masu shekaru 5, 7 da 9 suna ta kuka duk jikinsu a mace. Da na tambaye su sai biyun suka yi shiru. Na tsakiyar mai shekara 7 ta buɗe baki ta ce ai kakansu ne yake hawa kansu ɗaya bayan ɗaya. Ba a yi wata wata ba na kwashe su da sauri na kai su asibiti don agajin gaggawa. Bayan an duba su ne sai likitar take ce mini babbar 'yar tawa mai shekara 9 sai wani tsananin ikon Allah za ta samu ciki ko a nan gaba bayan ta yi aure, don ya mata illa sosai a sashen jikinta. Don Allah na rasa me zan yi, sai kuka nake ta yi. Mijina ya kusa kashe ubansa a halin yanzu, don ma ya kai sa wurin 'yan sanda sun kulle sa. To mata, ku kula ku lura, kada ku bar 'ya'yanku da kowane ne ko da ubansu ne ku sa ido, balle wani ƙaninki ko ƙanin miji ko dangin danganau.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv.